Zuwa gaba kuma yanzu haka ya ci gaba da horar da matasa ƙanƙana, ga sunan muna gani suna wulgawa da JC ko kuma riga wadda take nuna cewa suna cikin wannan kamfani na Abdallah Event Decoration. Wannan matashi ya ci gaba da horar da matasa har zuwa yau wannan rana da muke ciki yana cikin wannan hulɗa. Masha Allah, samari, ya kamata a ba wannan matashi hannu. Alhamdulillah, Allah ya ma rayuwa albarka. Tabbas wannan kamfani ya ginu kuma ya tsaru, insha Allahu zai kai inda ake son ya kai da ikon Allah. Abu na gaba shine gudunmuwar shi wannan matashi Abdullahi Sidi Umar ga 'yan uwansa matasa da yake yi, yake ci gaba kuma da yi. Alhamdulillahi, ina ganin yana da kusan waɗanda abokanan aikinsa fiye da matashi 16 zuwa 20 da wani abu da yake tare da su a wannan mazauni. Muna lale da marhabin da zuwan shugaba mai girma Maulana Sharif Sidi Rabi'u, Maulana Sharif Abdullahi Sidi Rabi'u. Maulana, barka da isowa wannan mazauni. Alhamdulillah, mazauni ya cika tindim, kuma abin da ake so a gani an gan shi. Sidi, muna ma barka da zuwa a wannan.
Godiya da dukkan wanda ya zo wanga taron. Ubangiji Allah ya sa a ƙare lahiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Wanga kamfani, abun da ya sa ni dawo wanga kamfanin, saboda wanga kamfanin na ji daɗi ne sosai ƙwarai da gaske wallahi. Don na ci gaba da ni dawo wanga kamfanin saboda mai gidana Abdallah, shi ya sa ni dawo wanga kamfanin. Na ji daɗin wanga kamfanin.
Matashi Abdullahi Sidi Umar, Hajiya da kanta domin ta ba mu takaitaccen tarihi wanda baya cikin abin da yake rubuce ga takarda na ɗanta da irin baiwar da take kallo idan ta kalli ɗanta, wanda idan ta faɗi mutane suna saurara, kuma za mu dinga lissafawa domin mu ci gaba da sa shi a cikin lissafi. Hajiya, kowane lokaci idan
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai komai. Na gode ma Allah, na gode ma Annabi Muhammad manzo sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah ka ji kan baban shi, yin shi Sidi Umar. Ubangiji Allah ka albarkaci rayuwar Abdullahi, Allah ka sa mata albarka. Duk wanda ya zo wurin da muna godiya gare shi, Allah ya saka da alheri. Kuma muna roƙon addu'a ga 'yan uwa musulmi a ci gaba da yi mashi har illa ma sha Allahu inda zai kai gaci. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shugabanni masu girma, mahalarta, na yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saboda yanayi na uzurra, ba jawabi zan yi ba, sai dai fatan alkhairi da kuma halartuwa da amsa a wannan kira wanda yanzu muka gama ji daga shugaba mai girma Sayyid Malam Tahir, yake bayanin muhimmancin amsa irin wannan kira. To shi yasa na halarto domin amsa wannan kira mai albarka kuma da fatan alkhairi, domin duk musulmin da ya ɗora wani tubali na ci gaba ga rayuwarsa, dukkan musulmi su ji cewa ci gabansu ne, kuma su yi masa fatan alkhairi cewa wannan alkhairin da ya gina ma rayuwarsa, Ubangiji Allah ya taimake shi a kai. Kuma daga ƙarshe ƙalubale ne ga matasa cewa kowa ya tashi ya nemi na kanshi. Kuma wannan ita ce karantarwa, koyi da karantarwa addini. Addinin Musulunci ba addini ba ne na cimakwance, ba addini ba ne na ragaye, addini ne da ke waton tarbiyyantar da al'umma, kowa ya tashi ya nemi na kanshi. Wannan sana'a, abin da sahabbai suka nuna muhajirai lokacin da suka yi hijira zuwa Madina, sun nuna lalle addinin Musulunci addini ne na zabura da neman kai, ba addini ba ne na cimakwance.
Domin lokacin da suka hijira suka koma Madina, kowa na neman ina zai samu wata sana'a wadda zai riƙa iyalin shi da shi. Sun baro 'ya'yansu, sun baro matansu, sun baro kamfuna da dukiyoyi, domin a wancan lokaci wani kasuwanci a matsayin kamfuna yake. Amma tare da haka sun baro, sun komo, sun zaɓi Allah da manzon Allah. Amma abin da suke cewa a nuna musu wuraren neman kasuwanci, wuraren neman arziki, wuraren neman abin da za su ci. Wannan kaga yana karantar da addinin Musulunci addini ne na zabura da neman na kai. Sannan kuma duk bayanonan da za a yi, shugaba mai girma Said Malam Tahir ya yi bayani akan karfafar matasa su tashi su nemi na kansu. Lokacin da suka tashi suka nemi na kansu, sun wadatar da kansu ga barin wato wasu su yi amfani da rayuwarsu su lalata ta domin su biyan bukatunsu. Wannan yana nuna kowane matashi ya tashi ya nemi na kanshi, mai karatu ya tsaya yi, mai sana'a ya tsaya yi, kowa dai ya ga ya samu abin da zai zama mai amfani ga al'umma. Waɗannan matasa, musamman wannan matashi da ya yi wannan watan haɓɓasa, muna fatan Allah ya karfafe shi, Allah ya sa wannan watan ya zamo kamfani karfa wanda za a ji shi a ko'ina, masu amfanarwa, kuma ya zamo misali ga sauran matasa su koyi da shi. Allah saka da alkhairi, Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara arziki, kuma ya ƙara taimakon duka sauran matasa da sauran yan uwa gabaki ɗaya. Muna fatan Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mahadarta da kuma ƙungiyoyi da na ji an faɗa a ɗazu, da sauran ahadu ɗin jama'a, wato ɗaiɗaikun jama'a waɗanda suka halarci wannan guri, da kuma iyayenmu mata waɗanda nake hangi daga wannan ɓangare, da sauran dukkan waɗanda za su halarci wannan walima baki ɗaya, ina ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda a cikin karimcinsa da baiwarsa ya yi muna baiwar zamowa daga cikin 'yan adam. Da Allah ya ga dama, da ya yi mu wata kala daga cikin halittunsa, kuma bayan da muka iya sai dai mu tarbi wannan ƙaddara, mu karɓe ta a hannu biyu. Amma Allah sai ya ɗaukaka mu, ya girmama mu, ya yi mu daga cikin 'yan adam. 'Yan adam ɗin nan su ne Allah da kansa ya koma yana yabo a cikin Alƙur'aninsa, kamar yadda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce hakika mun girmama ɗiyan Annabi Adam, mun yi musu nau'o'an girmamawa, mun ɗauke su ta sama, mun ɗauke su a cikin sarari, mun ɗauke su a cikin ruwa, mun yi musu fificin da ba mu yi wata halitta tamu irin wannan fificin ba. Bayan wannan sai Allah ya zaɓe mu muka zama a cikin al'umman musulmi. A cikin al'umman musulmin kuma Allah bai yi mu a zamanin wani annabi ba, irin Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu ko Annabi Hudu ko Annabi Musa ko Annabi Isa. A'a, sai Allah ya ban mu, ya yi tanadin mu, ya yi tsimin mu, sai da aka zo fiyayyen lokaci a zamanin fiyayyen annabawa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah maɗaukakin sarki ya fitar da mu a ƙarƙashin al'ummarsa, har yake cewa: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah da kansa yake cewa kun zama fiyayyen al'umma wadda aka fitar a cikin al'ummomin duniya baki ɗaya. A gurguje, bayan wannan sai ya zan Allah ya taimake mu, ya karfafe mu, kuma ya samu fahimci manufa. Menene manufar da muka fahimta? Shine sai Allah ya sa ita karanta wata shi wannan jagora namu Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fahimce ta gwargwadon iko. Kuma daga cikin waɗanda suka fahimci wannan karantarwa har da matasa masu ƙananan shekaru irin Abdallah, domin fahimtar karantarwa maza Allah ne yasa ya shirya wannan taro da sunan walima, ba da suna a zo a cashe ba. Yadda yanayin wannan kamfani yake, to in wani ne kawai zai kira masu ganguna da ma'iya rawa da sauransu a zo a yi ta tashewa sai ila hatta matsala fajr.
Sai alfijir ya bullo ana cashewa saboda ganin cewa harka ce ta sharholiya. To amma sai ya tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ni'ima ta samu ɗayanku to ya yi walima. Waliman nan ita ce za ta nuna ya gode ma Allah akan wannan ni'ima din. Akwai walimomi da addini ya tanada, kusan walima 11 a cikin wannan addini namu. Akwai ta aure, akwai ta haihuwa, akwai ta suna, akwai ta dawowar bako daga tafiya mai nisa, akwai ta samun wani promotion a cikin rayuwa, akwai ta ɗan kaciya ma idan aka mai kaciya ya warke ana so a yi mai walima don godiya ga Allah da ya ta haɗari. To ire-iren wannan da tarewa sabon gida idan mutum ya yi sabon gini, da ta aure wanda ita ce jagora, duka manzo Allah ya yi umarni. To kaga wadda aka samu ta ci gaban rayuwa kamar irin wannan wadda Abdallah ya samu, ya samu ci gaba a rayuwa, Allah ya bashi wani gurin da zai ci gaba kuma ya riƙa wasu daga cikin 'yan uwa da waɗansu matasa waɗanda yake ana tare domin su ma su samu ci gaban rayuwa. Da haka sai ya shirya wannan walima domin kama umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan mazauni ina ga ko ba mu ce komai ba, sai kasancewar an gina shi ko kuma an shirya shi ba don komai ba sai don kama wannan umarni na Annabi, to ya isa a jinjina ma wannan saurayi. Don haka abinda nake so in faɗa, da yake lokaci ba tsawo gare ba kuma akwai programs da yawa, abinda nake so in faɗa a nan shine alal haƙiƙa shi wannan matashi ya yi amfani da magabata da suke kira koyaushe cewa ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Yanzu mahaifiyarsa, babarsa, mamarsa take gaya mana cewa Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, har ta mai addu'a Allah ya gafarta mishi. Kaga yaro ya tashi yana maraya, amma rashin mahaifi bai sa ya yi kwance ba ko kuma ya koma bin mutane yana neman taimako. A'a, sai nemo wata hanya wadda Allah maɗaukakin sarki zai taimaka mishi a cikin rayuwarsa baki ɗaya dama.
Da sauran manyan baki waɗanda aka gayyato na nesa da kusa, iyayenmu mata, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin in ci gaba, zan so in yi addu'a ga mahaifiyarmu, wadda kuma mahaifiya ga shi wannan matashi wanda ya tara mu a wannan wuri, wato Abdallah, domin ta iya haihuwa, ta iya haihuwa, ta iya haihuwa, ta iya haihuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma rayuwarta albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shirya mata zuri'arta. Abu na biyu, zan so kuma mu yi amfani da wannan dama mu yi addu'a zuwa ga mahaifin wannan yaro wanda Allah ya karɓi rayuwar shi shekarun da suka wuce. Allah subhanahu wata'ala ya ji kanshi, ya sa ya huta. Sannan 'ya'yan da ya bari, Allah ya sa kada su mance da shi wurin ci gaba da aikata alkhairi da yi mashi addu'a, domin addu'a shi ita ce addu'a su zuwa gare shi ita ce mafi amfani a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Abu na gaba, Abdallah da kuma wannan kamfani nashi, ina ganin cikin sunan Abdallah Decoration, ina ganin A ɗin nan ba shi kaɗai ke da ita ba ta Abdallah, akwai Anas a cikin sunan. Domin wannan kamfani gaskiya tun kafin ya kai wannan lokaci muna cikin shi, ko in ce in person ina cikin shi. Duka event ina, in ka ga event ina tun kafin yanzu Abdallah ya kai yanzu, babu mai yin decoration ɗin shi sai Abdallah. Kuma shawarwari da duk ya kamata a ce an ba matashi wanda ya kamata a ce an ba shi ta sanin ciwon kanshi da kuma ta yadda zai yi packaging activities ɗin shi. Da a kowane lokaci mafi yawancin matasanmu, ko in ce mafi yawancin masu sana'armu, suna samun matsala ta packaging. Akwai fikira ta tunani yadda za a yi abu, amma idan aka zo wurin presentation nashi sai kaga an yi samu poor presentation, sai kaga ba a bashi kimar da ya kamata a ce an bashi ba. Har kullum ina buga misali da iyayenmu da ke cikin gida.
Waɗanda guguru dai mun saba a cika maka leda ka bada ₦20, cikin gida ake guguru. Sun iya shi tun shekarun da, amma yanzu saboda packaging da kuma yanayi na lokaci, dan flavor ɗin da aka ƙara da ɗan madaran da aka ƙara, in ka je ka wuce inda ake yin shi, sai ka ji wani ƙanshi ya ɗauke ka, da kuma kalar ledar da ake sanya shi mai ɗan motsi ɗin nan, ko cikin roba, sai ka ga abin da ya kamata a da ya cika ma shi ₦20, ₦50, yanzu za ka saye shi 500. In baka yi hankali ba, in ya shiga supermarket za ka saye shi ₦1000. That is all about packaging. So matasanmu, irin abin da irin Abdullah ke yi na ya iya packaging harkar shi. Kun ga wannan walima ce ta buɗe wannan kamfani wanda ya wa rijista, ta zo da irin wannan yanayi. To ba mu san abin da zai faru ba yanzu idan wannan kamfani ya kai nan da shekara 1. Shi yasa ina ganin abokanin shi ka ce mashi dan wanka. To ba shi kaɗai ka wankan ba, har da program ɗin shi ma wanka ya kai mai, kuma in ka kira shi wurin harkar ka zai wanke ka, ba wancan wanke ba, amma zai wanka ka da kyau, program ɗinka ya kyau. Don haka mu a wannan Abdallah ɗan cikin kamfani na ne, ni kuma ɗan cikin kamfanin Abdallah ne. So ba sai mun zo mun yi terere a nan ba. Abdallah ya san inda muka haɗuwa, ni na san inda muka haɗuwa. Kuma Zamfara State Investment and Property Development Company, duk gudunmuwar da Abdallah yake so da ire-iren shi, insha Allah ƙofar mu a buɗe take wurin ganin cewa mun yi supporting irin wa'annan abubuwan suna ci gaba, domin a kauce ma wannan zaman na banza ko zaman jiran sai gwamnati ta bani aiki. Wannan shine jawabi na a wannan lokaci. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ya sama wannan kamfani albarka. Mu kuma da muka zo na, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Hassan Salisu malamina ne wanda yana cikin malamai na jiguna waɗanda sun taimaki rayuwata ta fanni daban-daban, tun daga ilimin addini har kawowa ilimin boko. Sannan iya makasudi na biyu, Sayyidi shi ne jagora na tun kafin in fara zan fara wannan sana'a. Asali akwai wani abu da muke ce ma fa'ifa wanda muke yi a Ahli Sufa. So yana cikin manyan malamai waɗanda su ma suna da fasaha wurin wannan decoration. So yana ɗaya daga cikin waɗanda na fara a mu'assasi ta wannan sana'a. Sannan ina alfahari da shi a ko da yaushe. Malam, ba abin da zan ce sai da Allah ya saka ma da alkhairi, ya biya buƙatu, ya ji kan magabata. Na gode.
Har ya gabatar da walima don a taya shi murna da jin daɗi. A hakikanin gaskiya, Abdallah mutum ne na gari mai natsuwa da sanin ya kamata, kuma jajirtacce ne. Kamar yadda aka sani, Hausawa sun ce babu maraya sai rago. To tabbas ya nuna ma duniya cewa shi ba rago ba ne, ya tashi ya jajirce wurin neman na kanshi. Yana karatun addini, yana karatun zamani, hakanan kuma ya dage wurin neman sana'ar da zai dogara da kanshi. Mun shiga wani ƙarni yanzu wanda idan baka da sana'ar da za ka riƙe kanka da ita, to ba kai ma kanka gata ba, don aikin gwamnati ba aikin dogaro da kai bane ba. Saboda haka ina fata, kamar yadda aka ce Abdallah Event ya ɗauki matasa sama da 20 yana koyar da su wannan sana'a, ina fata zuwa ƙarshen shekara, idan Allah ya kai mu, mu sake taruwa don yin walimar yaye ɗaliban Abdallah Event Decoration Company, insha Allahu. Muna so mu ga mutane sun dogara da kansu a ƙarƙashin ƙungiyarmu. Yana koyar da sana'a ga matasa, yana bayar da aikin yi ga matasa. Abun koyi ne ga kowane matashi ya ga jajirtacce ɗan uwan shi. Don haka mu yi koyi sosai. Sannan ita ƙungiyar da muke ciki, ƙungiya ce wadda take da lura da mai da hankali wurin tabbatar da tsafta da kyawun abincinmu da wuraren gudanar da sha'anoninmu. Tana mai da hankali ne kamar yadda ya kamata a ce cikin kowace jiha, kowane wuri, kowace ƙasa akwai ƙungiyar da take da kula da tsafta abinci da haɗin kan masu sana'a. To gaskiya mun yi rashin wannan ƙungiya, sai kuma wannan lokacin Allah Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ita ƙarƙashin jagorancin Muhammad Nura Muhammad Moriki.
An assasa wannan kungiya ne don tabbatar da haɗin kan mutane masu sana'ar abinci da kuma gyaran wuraren biki da samar da ayyukan yi ga matasa, sannan kuma da tallafa ma marayu da gajiyayyu waɗanda ba su da halin biya su je wurin koyon sana'a. Wannan kungiya, insha Allah, za ta taimaka musu wurin ganin cewa sun dogara da kansu. Muna yi ma kowa barka da zuwa, muna yi muku godiya sosai. Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya, Allah ya sa a watse lafiya. Mun gode sosai.
Abdullahi Sidi yaro ne matashi jajirtacce wanda ya san ciwon kai ne, wanda tun yana ƙarami kafin ya kawo wannan step din, yaro ne wanda ko da yaushe yana da ƙoƙari na initiating abubuwa da dama, irin harka wadda ta danganci harka irin zane-zane da irin kwalliya da sauransu. Wannan abin shi ya yi leading to him na cewa ya kamata ya shiga wannan sana'a ta decoration, saboda dama yana da sha'awa akan abun. Mu kuma 'yan uwan shi, bisa ga haka mu gudun wanda ya kamata mu bashi, mu ga cewa to kuma muka bashi irin wannan gudunmuwa, wadda ta haka ne har Allah ya sa ya taimaka ya buɗe wannan katafaren wuri. Ba abin da za mu ce sai dai mu mai addu'a, Allah ya sanya albarka ga wannan sana'a, Allah ya riƙe mashi, saboda yanzu yana cikin pillars na families ɗinmu waɗanda kowace irin hidima ta same mu yana ba da nashi gudunmuwa, wanda ba abin da za mu ce sai Allah ya saka mashi da alheri. Muna kuma godiya ga jama'a da suka samu halartar wannan wuri. Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah kuma kowa da mai da shi gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai.
Yayi to, amma kuma girmama ga shi Malam Abdullahi sai ya ba da da hannun shi. Saboda haka muna ƙara farin ciki.
Yana karɓar wannan lamba ta girmamawa, kuma kamar yadda kowa ya ji, Jarumin Gusau ya ce shirye suke tsaf. Wannan lambar yabo, wannan kamfani ya ba da ita ne domin cancanta da gudunmuwa da Honorable yake, which is given from Abdullah Deco Event to Hajiya Shafa'atu Suleiman.
Yawwa, yan biyu sai ka sun cikin kai shigo nan.
Ya hankali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina amfani da wannan dama a madadin wayannan shugabanni masu girma da malamanmu da ke wannan wuri in buɗe wannan katafaren kamfani na ɗaya daga cikin jajirtattun matasanmu da ke wannan gari na Gusau and by extension jihar Zamfara gabaki ɗaya, wato Abdallah Umar. Wannan kamfani da mai suna Abdallah Event Decoration, da suna Allah mai rahama mai jin kai muke buɗewa. Malam, bismillah. Wannan shine ina babban teburin mai gida. Yawa. Nan mai gida. Ake zauna.
Kabbara. Allahu Akbar.
To mai girma managing director na wannan babban kamfani.
Bari mu yi aikin.
A madadin kowa da kowa muna taya ka murna daga wani a madadin kowa da kowa, mai girma MD and Chief Executive Officer, wato Malam Abdullahi Sidi Umar, managing director na wannan babban kamfani, muna taya ka murna ganin wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a wannan kasuwanci naka. Allah ya kauda haɗari, Allah ya taimake ka, ya taimaki wannan kamfani. Kamar da muka samu shaidar ka, kana taimakon iyayenka, kana masu biyayya, kana taimakon na ƙasa gare ka, muna da tabbaci sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka. Allah kuma ya taimake ka. Allah ya kauda hatsari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Congratulations.
Ina MC?
To, ‘yan uwa mahalarta baki ɗaya na ciki da na waje, kamar yadda Malam Anas ya yi addu'a na neman ci gaba ga wannan jarumin matashi da kuma fatan alkhairi, da kuma maganar da ya ta ƙarshe ta min daɗi cewa tunda kana taimakon bayin Allah da na ƙasa gare ka, to sunnatullahi allati qad khalat min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Shi Allah in yana abu, to muddin kai kuma kai yadda ya ce a yi ɗin nan, to bai canzawa. Yadda ya yi ma na farko, to su ma na ƙarshen nan za su samu yadda aka yi ma waɗancan na farkon kenan. Da haka duk wanda ke son Allah ya taimake shi, to ya riƙa taimakon na ƙasa gare da waɗanda ke gefen shi. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanci Alam Nashrah kafa ɗaya, dukkan alkhairi da buɗi Allah ya kawo shi a wannan kamfani.
Amin.
Li'ilafi Quraishin kafa ɗaya, Allah ya kare dukkan tsotsai da dukkan hadari da dukkan abun ƙi ga wannan wuri. Suratul Ikhlas kafa uku kowace da bismillah. Bukatun kowa Allah ya biya masa. Allah ya san bukatun mu baki ɗaya, da na shi Abdallah da namu da muka zo mu taya shi murna duka Allah ya biya mana. Allah ya tsaya mana ya shirya mana gaba cikin dukkan al'amuran mu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا غياث من لا غياث له، يا كريم العفو، يا حسن التجاوز، يا مجمل، يا منعم، يا مفضل، أنت الذي سجد لك سواد الليل ونور النهار وضوء القمر وشعاع الشمس وروي الماء وخفيف الشجر. يا الله لا شريك لك، يا الله لا شريك لك، يا الله لا شريك لك. يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ko me za ki bayyana masu kallon mu sunanki da kuma dangantakarki da wannan yaro Abdullahi?
Sunana Zainab Hassan Adam. Ni Abdullahi ɗana ne, a hannuna aka haife shi. Saboda ni matan wan mama shi ce. Kuma a halin yanzu da muke ciki ta zama kamar matsayin aminiya.
Alhamdulillah.
Aminiya ta ma ce zan ce.
Na gashi ya yi samu sa'a yau ya buɗe, ya yi walima buɗe kamfanin. Wani irin murna da farin ciki za ki bayyana ma masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Maganar gaskiya, murna ba ta misaltuwa wannan rana, ba ta misaltuwa. Sai dai mu ƙara yi ma Allah godiya da Allah ya bashi wagga dama, mu kuma ya sa muna raye. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya ma kasuwancin shi albarka. Kuma wanda duk ya zo nan domin taya mu murna, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya albarkaci kasuwa. Kuma ya Allah ya muku albarka baki ɗaya.
Yau Hajiya, yau rana ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada miki ta ranar da za a ce matasa ya kai matsayi ko in ce ya kai matakin da har ya yi walima buɗe babban kamfanin da yake aiki a ciki. Wani irin godiya za ki ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada miki yaron ki wannan rana ya buɗe wannan kamfani ya yi walima wannan?
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Godiyan ma ni yau na ji daɗin ta har ta kai misali. Saboda kaga akwai jin daɗi wanda za ka gani idan wanga abu na Abdullahi to daga Allah ne. Daga Allah ne. An gayyaci mutane sun karɓa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yanda na ga ya buɗe wanga kamfani, Ubangiji Allah ka lamunce mana da auren Abdullahi dan shi ya auta na, shi na na ƙarshe. Allah ka yi man lamunin ganin auren shi, ya gwada man walima auren shi da tare da kullum musulmin Allah da musulmi a baki ɗaya. Ina roƙon duk kullum musulmin Allah su taya Abdullahi
Roƙon Allah, Allah ya sa
Awwal. To Hajiya, Hajiya, za ki gaya mana sunanki da kuma. Masha Hajiya Aisha, gashi kin samu halartar wannan walima ta Abdullahi. Wani irin godiya zaki ma Allah, kuma ya kike da shiya?
Abdullahi ɗana ne, saboda mahaifiyar shi aminiya ta ce, kuma ta zama 'yar uwa yanzu.
Masha Allah.
Saboda haka alhamdulillah, mutanen da muka gayyata suka zo, mun gode, muna farin ciki ƙwarai da gaske da zuwansu. Kuma mun kira su sun karɓa, saboda haka ba abin da za mu yi, muna godiya ga Allah. Saboda muna Allah ya nuna muna masoya gare mu. Baki ɗaya muna farin ciki.
To masha Allah.
Gode kuma Allah ya saka muku alheri.
Amin amin. To Hajiya, mun gode.
Wannan abu Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin amin. To mun gode.
Sunana Ashiru Abubakar.
Nasiru Abubakar.
Ashiru, Ashiru.
Ashiru Abubakar.
Eh.
Ya kake da Abdullah?
Abdullah abokina ne, amina ne, kuma yana cikin memba na cikin wannan kamfani nashi na Abdullah Eben.
Na. To wani irin murna za ka bayyana wa masu kallon mu a yau, gashi ya buɗe wannan, ya yi walima buɗe wannan shago nashi?
Gaskiya na ji daɗi sosai, na yi murna da aka buɗe wannan kamfani mai albarka. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mai girma, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah Ubangiji ya ƙara mana kwastomomi masu yawa masu albarka. Muna godiya sosai, muna godiya, muna godiya.
Yau rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada ba ka yi a walimar buɗe wannan kamfani naka. Wani irin godiya za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada maka wannan rana?
So gaskiya ina gode ma Allah da ya nuna min wannan rana mai tarin albarka, wadda tana cikin manyan ranakuna wadda ba zan iya mance ta a rayuwata ba. Ina godiya sosai da sosai.
Na akwai mutane da ka gayyata daga ko'ina, daga gwamnati, daga wasu daga wani wurare da suka zo domin taya ka murnar wannan walima. Me za ka ce gare su?
So ina godiya ga mutane na waɗanda suka samu halartar gayyata ta da ma waɗanda ba samu ba. Allah ya bar zumunci, ya saka mu kowa da mafificin alkhairi.
Wani irin albishi gare ka ga kwastomominka, ma'ana masu son da customers ɗinka na wannan shekara da muke ciki?
So gaskiya customers ɗina, abin da zan ce musu, akwai albishiri daban-daban wanda ba zan ma iya fayyace shi a nan ba, saboda yanzu an ka fara, ba a ma san inda za mu ba. Sai dai in ce kawai su buɗe ido sai ta kallo.
Masha Allah, sai mu ce to Abdullahi sai an jima.
So ina.